Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala kashfi ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani wanda ya tada mun gashin jikina, ya ce yana son a bashi aiki wanda zai yi shi yanzu ya gan shi yanzu. Na ce ka taɓa duk duniya. Monde entier. Idan an ce monde entier a Afirka, duk duniya ba za ka samu wanda zai baka ba shi ni. Saboda me yasa? Ban ce wayansu ba su da shi ba fa. Zuciya na da nasu ne ba ɗaya ba. Shaf shaf, shaf shaf, ka tashi ka nemi wuka, ka sa yara su buge ma ƙadangare, ka cire kan ƙadangaren, sai ka nemi allura ka sa a bakin ƙadangaren, ka buɗe bakin ƙadangaren, kan ƙadangaren ya bushe haka, sai ka duba cikin ƙadangaren, ka ɗeba hanji kaɗan da zuciyan ƙadangaren ka shanya. Ba ka shanya ya bushe ba, sai ka saka hanjin a cikin bakin ƙadangaren, sai ka ɗinka bakin ƙadangaren. Ba ka ɗinka shi ka gama ba, ba ka ce maka aiki shaf shaf ba. Ka nema ƙahon barewa ko ɗan ƙarami ne, sai ka ɗauki kan ƙadangaren ka saka a ciki. Mai gida, ba ka saka a ciki ba? Ba ka sa a ciki ba? Sai ka shiga bayan gida, ka shiga da auduga. Za ka yi toilet ne. Ba ka yi toilet ka gama ba, sai ka ɗauki cotton ball ɗin ko kuma audugan, oho, za ka iya wanke bayan ka ma, sai ka ɗauki cotton ball ɗin sai ka shafa, ka goge kanka da shi. Wannan ne za ka zo ka rufe bakin, wannan ne za ka zo ka rufe bakin ƙaho da shi. Sai ka nemo zare ka ɗaure. Ba ka nemo zare ka ɗaure har ya ƙare, ka ɗaure shi ɗauri babba mai kyau wanda mutum ba zai iya gane komai. Bai son turare, kana sa mai turare za ka ji zazzaɓi. Za ka sa mai igiya wanda za ka sa a wuya ko ka riƙe a hannu. Idan kana so jama'a ga su nan a tsaye yanzu, ka ce jama'a ku tsaya, wannan layan yanzu, wannan maganin yanzu zan zuba mishi Peak Milk, zan ajiye shi a rana zai shiga inuwa. Wani zai ce karyanka ne, wani zai ce bari mu gani. Ka nemo Peak Milk, nono kawai, bai son nono, sai ka zuba mishi. Ba ka zuba mishi ba, sai ka ajiye a rana ka bari. Nonon yana tsotsewa, za ka gan shi yana zuwa. Za ka gudu, wanda yake gaba ma zai gudu don zai ringa yin wani kara kara haka. Ba kara ba ne, shaiɗan ne ya shiga ciki. Shaiɗan ne yake busa shi. Shaiɗan ne yake busa shi. Sai ya shiga inuwa. Wannan ne in ka caka da mutum ba magani, tsutsa ne wurin zai. Wannan ne idan wani ya ce ina so yau yanzu yanzu wane ya kira ni a waya, shi ne za ka zuba mai nono. Idan nonon ya fara bushewa za ka ga yana motsi da kanshi, sai ka kawo wuta. Wani lokaci da leta ma, sai ka kawo shi kusa da leta. Idan ya ji zafi, ya ji zafi, kawai ka kira irin wani, sunan wani. Wani ina kake? Duk inda kake ka zo ka ajiye. Kafin zafin da ka ɗaura mai ya yi sanyi mutumin zai zo. Sai dai ba ku gaya mishi inda kuke ba, ni ne na faɗa. Mai gida, yatsar mutum, babban yatsan ka da babban yatsan kafanka zai cire mutum har ƙarshen duniya ya kawo shi har gunka. Babban yatsan su farkensa da allura 100 ake yi. Bai da wahala. Ko yarinya ƙarama za ta iya yi wa kanta. Ko kuma wani ya ce zai cuce ka, ya karɓi kuɗinka da yawa zai tafi ya gudu. Ƙaramin yatsan nan ne zai kawo shi. Ana duk ana sa wa mutuwa abubuwa abun da sai fa mun san faɗa ɗin, wasu za su yi shi ya wuce misali su ringa karɓar manyan kuɗaɗe ma da shi. Wannan da nake gaya maka tun da aka bani sau ɗaya na gwada. Da na gwada na gama ma na ɗauke shi na ɗaura dutse a jiki na wurga a ruwa. A lokacin ina Burkina Faso, cikin ruwan teku na wurga. Gishiri kuma yana ɓata roƙon Allah, kowa ya sani. Bana amfani da ire-iren wani abin da yake bakina ma ishe. Ina kwance yanzu haka zan iya maka bidiyo sai in ɓata. Ina iya kwance haka wani yana waya da wayansa zan sa wayan zai ɗauke ba zai kawo ba har duniya ta tashi. Ina iya magana da kai yanzu sai kaga bayan wayanka yana hayaki.
Kana cirewa sim ɗin ya ƙone. Ina yi. Ina iya waya da kai yanzu, wani abu zai shiga jikinka zai cije ka, sai dai mu je asibiti. Za ka suma. Ina iya waya yanzu ko kuma in yi wani abu haka kawai yanzu numfashinka zai tsaya. Bani da kyau. Na ce ma ina da kyau. Na gaya ne don ka yarda da ni ko kuma don kar ka ji tsoro na. Muhammad na ni ban san wasa ba. Ɗan uwa, ka ce don Allah, don Annabi, don darajar iyayena in maka bidiyo na. Ina son iyayena fiye da rai. Sai sana ma bidiyo. Kuma sau ɗaya ne ka ga kakata, ba mamana ba ma, kakata ne ka gani a hoto ni da ita. Mamana ba zai yiwu in ɗaura a media ba saboda ina son ta kamar zan mutu. Yanzu idan ba yanzu ina kwance a nan ba, idan ta dawo nan yanzu sai na yi bacci za ta tafi. Ba za ta tafi ba sai na yi bacci. Kamar jariri nake a wurinta saboda ta san me ta gani, ni ban sani. Mai gida, in ka samu gashin kai na yanzu, ko da yake wannan mugu zai iya amfani da shi.